Sahihul Bukhari zaka ɗauko.
To.
Sahihul Bukhari al-mujalladu salis. Ga Sahihul Bukhari al-mujalladu salis. Wato zancen da Sahihul Bukhari ya kawo a nan, wai cewa shi manzon Allah ‘'yan daudu suna shiga cikin gidan shi har su zanna su ci gaba da bada labari cikin matan shi, har su ɗauko labarin wasu mata. Amma bayan na ja hadisin, zan sa malaminku da kanshi daga cikin malamanku don ku ce ba mu fassara daidai ba. A ɗaga shi haka yake. Bismillah. Ya fito? Sahihul Bukhari al-mujalladu salis, hadisi na 5235, yace an Zainab binti Ummi Salma, wato daga Zainab ɗaya Ummu Salma, an Ummi Salma, daga Ummi Salma, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana indaha, manzo Allah ya kasance yana wurin ta, ita Ummu Salma ɗin, yana ɓangaren ta kenan. Wa fil baiti muhannas, a cikin gidan to akwai wani ɗan daudu cikin gidan manzon Allah.
To.
Faqala al muhannas, sai shi wannan ɗan daudin yayi bayani. Manzo Allah yana cikin gidan, kuma shi yana wurin wannan, yana ɗan daudin na cikin matan manzo Allah. Faqala al muhannas, sai shi ɗan daudin ya faɗi da akhi Ummi Salma, ga wani ɗan uwan matan manzon Allah Ummu Salma ɗin. Sai yake bata labari, sunan shi Abdullahi bin Abi Umayya, shi wanda wannan ɗan daudin ke ba labari, yana cewa kai, in fataha Allahu lakum ta'ifa gadan, yace idan kuka samu nasara akan mutanen Ta'ifa gobe, yace adulluka ala binti Ghailan, zan gwada maka wata kyakkyawan mata. In ji ɗan daudin yake ba wannan ɗin labari. Wata kyakkyawan mace ce, fa innaha tuqbilu bi arba'in wa tudbiru bi samanin, idan ta tunkaro ka kawai akwai abubuwa guda huɗu wanda za su ɗaukan maka hankali, in ta juya baya kuma akwai abubuwa guda takwas wanda in ka gansu waɗannan abubuwan sai sun burge ka. Cikin gidan manzo Allah dan Daudu ta yin wannan bayanin yake gaya ma wani namiji wanda shi ɗan uwan Ummu Salma ne, yake bata wannan, yake bada labarin wannan mata a cikin gidan manzo Allah, kuma manzon Allah na ji.
To.
Eh? Har manzo Allah ce la yadkhulanna hadha alaikum, shine kada wannan ya ƙara shiga cikin gidan nan. To tambayar da nake, shin me kuke so ku karantar da mu cewa 'yan daudu suna shiga cikin gidan manzo Allah har suna bada labarin mace mai kyau da tsarin ta, da cewa in ta tunkaro tana tunkarowa da abu huɗu, in ta juya baya kuma ana ganin abubuwa guda takwas na burgewa?
To.
Ga cikin Sahihul Bukhari, mene ne kuke karantar da mu a ciki kenan? Shi wannan hadisin mene ne ya karantar? Girmama manzon Allah ne ko girmama gidan manzon Allah, ko kuma wace daraja ya ƙara a cikin addinin musulunci?
Gaskiya ne.
Dan daudu ha yanzu ya zama sunna kenan, kuma 'yan daudu yanzu su ci gaba da shiga gidan. Kuma ɗan daudun nan kariba yana sha'awar mata, har ya zo yana bada labarin matan Ɗa'ifa. Akwai wata wadda ya faɗa yanzu ita ce tana cikin wato Ghailan, ƙabilar Ghailan. Shine ce in ba ku labari dangane da wata mata binti Ghailan. To yanzu wannan labarin, abin da nake so in tambaye ka shine wani abu ya ƙara ma addinin musulunci cewa 'yan daudu suna shiga wai cikin gidan manzon Allah, har ɗan daudu yana ba wannan ɗan uwan matan manzon Allah labari cewa akwai wata mata mai kyan gaske a Ta'ifa. Saboda haka waɗannan abubuwan da ke cikin littattafan da muke zaro su da shine muka rusa masu ƙarya sunna. Ka san.